Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allah a yau na kawo mana sirri, kusan sirri guda biyu. Sirri na farko sirri ne na korar mugayen aljanu da kuma aljanu masu ɓata aiki, da aljanu waɗanda za a ga mutum yana samun abin alkhairi ko yana tare da manyan mutane ko kuma harkoki suna zuwa mai, amma sai ya rasa ma ya yayi da kuɗi ko kuma ya yake yi abun baya zama. Ga shi nema yake tuƙuru amma al'amarin sai a hankali. Insha Allahu a yau na zo mana da sirri da idan aka yi shi da yardar Allah da amincewarsa za a samu mafita, za a samu waraka a kan wannan lamarin. Sirri ne da ake yin shi wata-wata insha Allah. Sai kuma sirri na biyu, sirri ne zan kawo mana shi kuma akan jifa da yake cikin jiki, kamar a ce an ma jifa ko an ma ki jifa, abubuwa sun rikirkice, ko kuma ka rasa dalili da ya sa kake neman mata, ko ka rasa dalili da ya sa kake ɗauke-ɗauke, ko kuma ka rasa dalili da ya sa kake shaye-shaye insha Allah, ko kuma dalili da ya sa kake fitar da sirrinka ga maƙiyanka duk da ka san maƙiyanka ne kuma suke ma baƙin ciki da hassada ake lalata ma ayyuka. Insha Allah za a kawo sirrikan nan a cikin wannan channel namu kuma a wannan bidiyo da nake yi yanzu da yardar Allah da amincewarsa. Insha Allahu Rabbi. Sirri na farko kamar yadda na yi magana insha Allah, ana neman farar kaza. Ana neman farar kaza idan watan musulunci ya kama sai ran Lahadi na idan kana so ka yi ne a kan harkar kuɗi ta ringa zauna ma, ko kana samun kuɗi baya zama, ko kuma harkokin ba sa yiwuwa da makamantan abin da ya dai shafi kuɗi ko dukiya, to insha Allah ana neman farar kaza a Lahadin da ta zo a farkon wata, ko 1 ga wata ko 2 ko 3 zuwa dai kar dai ya kai 15 ga wata. To insha Allah idan aka sami kazar ana yanka ta a gyara ta sai a dafa ta duk dai a ran Lahadin kenan. To a dahuwar ana ɗauko kuɗi irin na garinku, babban kuɗi, sai a ɗan ɗauraye shi saboda datti. In aka ɗauraye shi sai a sa shi a cikin ruwa sai a tafasa. Idan aka tafasa sai a zare wannan 1000, kana so za ka iya barinta ta bushe ka ci gaba da kashewarka. To shi wannan ruwa shi ne za ka ɗau kazar ka zuba a ciki, za ka sa albasa, za ka sa hantiti, za ka sa kusbara, za ka sa man shanu cokali 3, sai ka ɗora a wuta. Idan ya tafasa sai ka ƙara farar albasa, sannan kuma sai a ɗauko ma'ul wardi sai a zuba, a karanta wa in yakadu allazina kafaru la yuzliqunaka zuwa dai ayar insha Allah. In aka karanta wa in yakadu allazina kafaru sai kuma a karanta ishabu bi qamisi insha Allah. Ana karanta su ƙafa bakwai bakwai. Idan aka karanta sai ayatul kursi ƙafa ɗaya, ikhlasi, falaki da nasi duka ƙafa ɗaɗɗaya insha Allah. Idan aka yi haka mutum zai zauna a waje mai kyau tare da alwala da cikakkiyar nutsuwa. Zai cinye kazarsa ko bai cinye a lokacin ba zai iya bari zuwa anjima, amma kar ya bari ranar ta fita ta ranar da ya dafa. Zai cinye, zai shanye romon amma ba a tauna ƙashi. To sai a sami gashin da kai da ƙafan da komai da abin da ba za a ci ba sai a tattare shi, sai a samu guri mai sanyi mai daɗin ni'ima ko ƙarƙashin bishiya, guri dai haka mai daɗi ko inda ake alwala mai tsafta kuma sai a binne. To.
To da yardar Allah da amincewarsa za a ga irin buɗi da alkhairin da ake samu. Sannan za a ga yadda abubuwa za su gyaru insha Allahu Rabbi. Sai kuma sirri na biyu insha Allah. To shi kuma sirri na biyu shi ma ana neman baƙar kaza shi kuma. Idan aka nemi baƙar kaza, za a nemi hantiti, za a nemi kusbara, za a nemi man shanu cokali 3, za a nemi farar albasa, za a nemi gishiri. Afuwan, a wancan ma ana sa gishiri amma ban da magi kowane kala. To shi idan aka neme su kawai bismillah za a yi, sai a dafa su baki ɗaya. Za a dafa a ba wa wanda yake da buƙata ko kuma ka ci da kanka. Insha Allahu ana samun waraka, ana samun kariya da dafa'i mai ƙarfi a cikin wannan lamari. Sai dai kuma za a yawaita karantawa ko kuma sha Alƙur'ani mai girma insha Allah da asma'ullahil husna. Sannan shi in aka yi ana yin sadaka da abubuwa masu zafi kamar ƙosai, kamar kunu, kamar abinci mai zafi, to duka ana yi ko ka ɗan tara ƙwarya-ƙwaryar walima a cikin gida insha Allah. To waɗannan sirri, sirri ne masu kyau, masu daɗi, kuma insha Allah kuka yi shi za ku dawo ku ba da labarin yadda kuka ji da yardar Allah da amincewarsa. An ba da sirrin nan saboda Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yadda aka faɗa haka yake. Don Allah kar wani zai ce, kar wani ya biyo ni ya ce yana son wani ƙarin bayani akan sirrin nan, yadda aka faɗe shi haka yake, haka ake yin shi. Shi ma na baƙar kazar ana yin shi ne a ran Alhamis shi kuma. Ran Alhamis ɗin da ta zo a farkon wata na Musulunci, ko 1 ga wata har zuwa 12 ga wata shi kuma duk mutum zai iya yi, amma kar ya wuce wannan lokacin. Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa'a, Allah ya yaye, Allah ya rufe asiri. Sannan kuma a daure a yi mana liking da subscribing insha Allah. A yi wa Annabi salati, shi ne hadiyyar wannan aiki. Mun gode sosai.